Hey, ha. Zakaran gwajin dafi Uba Sani za mu yi magana. Ƙashin bugun ƙashi mazan fama sa maza razana. Gwamna a ɗaya da rabin gwamna da ake ta magana. Mai aiki kuma mai gayyata ni ya bayyana. A Kaduna da kewaye sun ce aiki ka ne mana. Mu da kai hanta da jini kanmu ba a raba mana.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri mai suna Uba Sani Alkhairi Ne. Shi na musamman ne da zai riƙa kawo muku irin ayyuka da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ke gudanarwa a karamar hukumar Kajuru da ma kare muradun gwamnatin ta Sanata Malam Uba Sani. Mai girma shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, shine ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na musamman. Sunana Usman Ibrahim Mahuta da zan jagoranci gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
Malam Uba Sani gyara zama.
Kaduna suna ta farin cikin ka zama.
Malam Uba Sani gyara zama.
Ga Uba Sani ga Asiwaju.
Ga Asiwaju ga Uba Sani.
Kaduna muna maka marhaba Asiwaju.
To a cikin shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako za ku ji cewa.
Wallahi muna ba da goyon baya kuma muna da gaya maka sako ma ya kai waje gwamna. Mu akalla APC sak idan lokaci ya yi.
Ga abin da suke neman a da ba su samu ba a PDP, yanzu ga shi gwamna namu a APC yana yi, me yasa ba za a mare mai baya ba? Shi yasa ka ji maganganun su sun ce daga yau sun koma APC, za a ɗaura tsintsiya da kyau.
Shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, dole mu gode mi saboda haɗin kan da ya samu da shi shugaban karamar hukuma. Kwanan da aka fara aiki kuma aka zo aka kaddamar.
Sai ga Allah Ubangiji majin roƙon bawa ya kawo mana Dr. Uba Sani da Dauda Madaki. Gashi yau da 'yan jam'iyya da 'yan karamar hukuma Kajuru da 'yan adawa, kai ba babu adawa yanzu a Kajuru. Dan ina ta haska tocila ina zan gan wayancan ban gansu ba.
Ga Uba Sani ga Asiwaju.
Masu bakin ciki su ji haushi.
Mi ta farin ciki ku yi maimaici Asiwaju ga Uba Sani.
Ga Uba Sani ga Asiwaju.
Shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako zai ɗauko sahunsa ne daga batun sauya sheƙa da wasu dandazon mata suka yi daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a mazaɓar Kalla da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Wannan kuwa yana zuwa ne bayan da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya naɗa 'yarsu a matsayin mai ba da shawara ta musamman a ƙaramar hukumar, wato Mrs. Regina Kigama. Ta kuma yi jawabin godiya a lokacin taron da suka gudanar da dandazon mata da suka sauya sheƙan zuwa jam'iyyar APC.
Da farko ina gode ma mai girma gwamna saboda appointment wanda ya bani tare da shi chairman namu Honorable Dauda Madaki. Gaskiya ina gode muku saboda wannan appointment da kuka bamu tare da dukan matan da sun zauna a nan. Gaskiya matan da ka gani a nan duka the campus ne. Da ba dun ruwa bane nan da bai ishe mu zama ba. Wallahi muna ba da goyon baya kuma muna da gaya maka sako ma ya kai waje gwamna. Mu akalla APC sak idan lokaci yayi. Muna kara gaya muku kuma kowane rana muna samu the campus. A ranar ba mu samu mutane 20 ba sai mu samu wanda sun fi 30 da maza da matan wanda kun gani dinnan kalila ne. Idan Allah ya yarda kafin zabe ya yi kila sauran duka kallon mun riga mun dawo APC da yardan Allah. Muna sake yi ma gwamna godiya saboda taimakon da yana yi wurare daban-daban, yana taimako talakawa. Ga taki ya bamu, in Allah ya yarda kuma muna sake sa rai kuma zai sake bamu taki. Muna ce masa mun gode.
Yau addu'a muke ku yi tuta yin Uba Sani ga Asiwaju.
Ga Uba Sani ga Asiwaju.
A masu bakin ciki su ji haushi.
Mu a Kaduna ba maganar canji, Uba Sani ne da gida.
Shi ma kansilan mazaɓar Kalla, Honorable Sujjada Ayuba, ya ce matan da suka sauya sheƙa kaɗan ne daga cikin waɗanda suke shirin dawowa jam'iyyar APC a nan gaba kaɗan.
Da goyon baya mai girma ciyaman, in Allah ya yarda, kamar da na gaya muku, a je kowane akwati a tabbatar mana da mata da suke wani akwati na APC, kuma ku ci gaba da aiki, ku kara jinyi wa'esu domin mu cika akwatunan nan. Ina so next election a ce Kalla su ne sun ba da kuri'u masu yawa a Kajuru. To idan mun yi haka, ina gani za mu iya je mu kwanta, kana kwance a daki ka sai a maka kwankwan a ce gashi, ko ba haka ba? Saboda me? Dole za a neme mu. Dalili mu kawo kuri'u, idan mun ba su kuri'u dole a neme mu, mu ma a saka mana abin da ya kamata. Saboda haka idan an bar ni ma zan ce duk kallon nan kun fi kowa ilimi. Kusan ilimin wallahi daga Allah sai gwamnati. Kuna ji?
To muna bin Allah, muna bin gwamnati. Ko ba haka ba? Allah zai ba gwamnati, gwamnati masu ba mu. Ko ba haka ba? To ina roƙonmu mu dada haɗa kai.
Uba Sani ya zama rumfa mun haɗu mun fake. Malam tunuka suke. Inganta gida muke. Gigi ta zago muke. Amu ba Kaduna mun riƙe APC, Uba Sani ne a mauni.
Su masu daga cikin matan da suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC sun ce ba za a bar su a baya ba wajen tafiya tare da wannan gwamnati.
Ni ce mai suna Rebecca Gayya Kallawo, ni di Campis. Na yi PDP dumu-dumu sosai sosai. Mun yi shi, in ba na yi karya ba, ai lokacin zaɓe, in honorable in bai yi karya ba, mun san mu yake shi. Amma Allah da ikonsa, Allah bai ba mu iko ba. Allah ya ce kujerar nan nashi ne, Allah ya kwa ba shi. Kusa gaisuwa ma kusa ba ma gaisuwa da shi tsakanin APC da PDP. Amma mun zo mun duba mun gani, honorable, kana ga matan nan, matan da kana kallon su, in sun fita, in dai harkan siyasa, zaɓe siyasa ne, in matan nan mu ne PDP, ba mu da maza fa garin nan a siyasa. Mata ne komai da komai a garin nan. Mun yi ruwa da saki, mun yi ruwa da saki, mu karɓa ba mu karɓa ba, amma illa ya sa kun hau, mun kuma zo na mun yi tunani. Masu iya magana sun ce duk da harshe ya juye, miyo zai ji shi ko. Yanzu mun da mun zama sun siya madaurin shi ɗaya.
Sunana Maimuna Musa, wanda za mu ce miki sai godiya, mun gode, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya sa ki ci gaba.
Ni ne mai suna Aisha Musa. Gaskiya na yi farin ciki da na ga ciyama ya ce a nemo mai mata. Maman Niso ta kira ta ce mu ai ciyama yana son mata. Na ce ciyama ta ce, na ce amma ki gama da matan ganin sun dawo APC nan? Ta ce a nemo su duka. Na ce to shike, na ci gaba da neman mata. Wasu ma Allah ya sa sun tafi gona ne. Gaskiya Rebecca ta riga ta gama magana. Ni dai ciyaman ga kokon barin mu wurinka. Duk abin da za a yi a dinga tuna da mata. Kar a ɗauki hakin mata a kai ma maza. Abin da ke na mata a ba ma mata nasu. Abin da yake na maza a ba ma maza nasu. Domin wani lokaci mata za su gama su zaɓe, za su tsaya a dan ba su abin da za a ba su, je su dan sa tukunya a gida ba za a ba su ba. Sai a ɗauka a ba ma mazajen mu. Idan har hakin mata ne, ka ce a tara maka mata kowace ka zo ka bata hakinta. To kaga mata za su ji daɗi, za su dinga fita zaɓe. Idan aka ce kalla gaba ɗaya su fito zaɓe, wallahi kamun ka ga namiji guda ɗaya kaga mata 10.
Haka ne,
Dama mun ce ni ban ga abin da zai haɗa da APC ba. Amma yau abun mamaki wai ni ne nake yakan PDP. Kuma in Allah ya yarda, wallahi ciyama dama na ce ka inda ana ware ma siyasa, wannan koma gidan je ci gaba da wahala. Amma da na ga kana yi da mu, na ga ka kira zama ka ƙara kira, ina nan daren dandama APC.
Ayi tafi mata.
Sa'ilin da Allah ya sa ka fita, ni ma na tafi. Amma roƙonmu da fatanmu dan Allah dan Annabi a ɗan ringa taimaka ma mata.
Sunana Grace James ce da na PDP, mu ne jigajigai iyayen PDP kan lawot. Yanzu mun koma APC daren dandan ba ja da baya. Ba mu gane tafiyar su ba. Gaskiya abubuwan da gwamna yana yi mana abun godiya ne.
Kare zama bisa muga karyar masu zagon kasa. To su matso kusan dai ba layin ka ba sun rasa. Sake sanar musu wanda ya wuri layin uba ya rasa.
Shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, ya nuna godiyarsa ga daukacin mata da maza na mazaɓar Kalla bisa nuna musu goyon baya, inda ma ya tabbatar musu da cewa za a yi tafiya tare da su a kowane ɓangare.
Kamar da kaji suka yi magana, wata ta ce ita ta ji PDP kamar wuta ne da wuta ne a tsakaninsu. Amma saboda ayyukan gwamna, saboda abin da muna a local government, zaman lafiyar da an samu, development da gwamna, wannan hanya daga kasuwar magani zuwa gefe waje 11.5 km yana cikin hanyoyin da idan Allah kamun wannan ƙarshen shekara za a fara gyara hanyar dina. Ya ba su shiyawa, sun gan me yasa za su zo na inda ga abin da suke nema a da ba su samu ba a PDP. Yanzu ga shi gwamna namu a APC yana yi, me yasa ba za a mare mai baya ba? Shi yasa ka ji maganganun su sun ce daga yau sun koma APC, za a ɗaure tsintsiya da kyau. Sun ce zabi mai zuwa mu yi shiru mu gani da idan Allah a Kajuru local government zai zama gasa ga kowane ward. Saboda mun gaya musu duk wanda sun ba mu kuru da yawa wajen zan gaya ma gwamna ya gini gidansa. Saboda gwamna ya yarda zai gini gida a Kajuru in ya gama 20 term. Shine dalilin zuwa nan, zo mu same su mu ji korafin su. Mun ji daɗi ba wani korafi, suna addu'a da abin da za a yi kada manta da su. Kuma da idan Allah ba za a manta da su ba. Da idan Allah, kamar da na gaya musu, zan isar da saƙon su zuwa matan gwamna. Mu ga da matan gwamna ta zo Kajuru ta ga matan Kajuru, ta san cewa suna alfahari da ita da kuma gwamnatin APC a Kaduna State. Gwamna ya ce wanda yana APC shekara 10 da wanda ya dawo APC yau ba bambanci. Kuma da ce da ne Da ita bata samu appointment ba, ai tana PDP amma ta zo APC ko shekara 2 bata yi ba, amma gashi an ba ta appointment saboda kokarinta, saboda kwazonta. So kaga wannan duk wanda ya faɗa maka yana da faɗa ne kawai don son kai, yana da faɗa ne dan adawa ne, ba mai son cin gaban Kajuru Local Government da Kaduna State ba ne. So na tabbatar maka a yau a Kajuru, kai ɗan jarida ne, ka zagaya duka samu mutane, ka ji ko akwai korafi. Duka ba mu cika 10 ba, amma na tabbatar maka da dan Allah muna ƙoƙari muna yi ma mutane magana. Duk wanda ya dawo APC daga wani PDP, ba ma PDP ba, muna da NNPP duk sun dawo, yan Labour ma duk sun dawo. So dukansu za mu karɓe su, ba bubanci, ba kabalinci, ba komai.
Jama'ar Kaduna mu birni har zuwa ƙauye.
Uba Sani Bulldozer.
Muna yabawa da gwamna babu tawaye.
Kwana yake aiki.
Yanzu kuma shirin zai koma batun nuna goyon baya ga gwamnatin Sanata Malam Uba Sani, inda a wannan mako aka kafa wata ƙungiya da za ta riƙa shiga lungu da sako na karamar hukumar Kajuru don wayar da kan al'umma akan manufofin gwamnatin Sanata Malam Uba Sani da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙungiyar ta Kajuru Tinubu Uba Sani Awareness Network, Suleiman Abdullahi, ya yi wa shirin Uba Sani Alheri ne cikakken bayani kan dalilin su na nuna goyon bayan su ga shugabancin Tinubu da kuma Malam Uba Sani.
Abin da ya ja ra'ayinmu na kafa wannan ƙungiyar saboda irin ayyukan ci gaba da muke gani ke zuwa daga shugaban kasa, gwamna da kuma shi shugaban karamar hukuma. Gaskiya za mu ce babban abin da za mu iya gode ma Allah maɗaukakin sarki shine musamman inda zaman lafiya ya dawoma a jihar Kaduna kuma da karamar hukumar Kajuru. Dan gaskiya da a nan karamar hukumar ka akwai wasu ward in ba tare da sojoji ba wallahi baka isa ka shiga ba. Amma kwanaki na sha mamaki da ciyama ya ɗauke mu za mu je duba wani aiki, na ga muna ta tafiya, a ciyama ya ce ku zo mu je, ku zo mu je, muka je tafiyar nan can wajen Kutara, muka tafi lafiya muka da lafiya ba tare ma da jami'an tsaro. To wannan abun kuma gaskiya ya burge mu. Kuma abu na biyu, tsakani ga Allah mai girma ciyama yana matukan ƙoƙari wajen issue na maganar security, saboda duk wani abin da ya shafi security ko daga wasu su 'yan sanda da sojoji suna magana a kan shi, baya zama baya bacci. Duk wani abin da ya shafi zaman lafiya da wani gudunmuwa da ya kamata ya ba jami'an tsaro yana bayarwa saboda kuma a zauna lafiya. So gaskiya mu al'umman karamar hukumar Kajuru za mu ce zuwan Dauda Madaki zuwa ya zama mana alheri. Kuma abu na biyu, shi mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani, dole mu gode mu saboda haɗin kan da ya samu da shi shugaban karamar hukuma. Kwanan da aka fara aiki kuma aka zo aka kaddamar, wanda ya tashi daga kasuwan magani har zuwa bodar Rusar, wanda kowa ya ga wannan hanya. Kuma ga hanya da ake nan da ya taka daga nan zuwa Kuta, da gaskiya abun a yaba ne. Kuma babban abin da za mu ƙara yaba mu saboda inda suka samu haɗin kai yanzu a jihar Kaduna, musulmi da Kirista an samu cikakken haɗin kai, yanzu ana zama lafiya ba kamar da can baya ba. Kuma shi shugaban karamar hukumar Kajuru ya zo da wani salon siyasa na haɗa kai, ba maganar jam'iyyar APC kawai ba ne, har jam'iyyar PDP ma na gaba ɗaya suna dawowa yanzu zuwa jam'iyyar APC. To gaskiya abun a yaba ne, muna ƙara godiya. Kuma insha Allah za mu ci gaba da ba gwamnan jihar Kaduna baya da shi shugaban Bola Ahmed Tinubu da kuma shi shugaban karamar hukuma. Insha Allah jam'iyyar APC za ta samu ci gaba daga nan har bayan 2027 insha Allah.
Bargon Dutse, zababben gwamna Uba Sani. Bangon Dutse, shiryayyen gwamna Uba Sani. Ɗan albarka mai kawo harka Uba Sani. Ga shago kyakkyawan gwamna Uba Sani.
Ita ma woman leader ta wannan tafiya, Jamilatu Mustapha, ta ce a yanzu haka karamar hukumar Kajuru babu sauran 'yan jam'iyyar adawa, domin kuwa bata iya ganin koda mutum ɗaya da sunan ɗan adawa a Kajuru ba.
Dalilin kafa wannan kungiyan, mun kafa kungiyan nan ne saboda mu taimaki shugaban karamar hukumar mu aiki, Honorable Dauda Madaki, shiga lungu-lungu, sako-sako, tallata manufofin jam'iyyar nan. Ai gaskiya Honorable Dauda Madaki ya yi ayyukan da ina gani ba a taɓa yin irinsu ba a karamar hukumar Kajuru. Dalili kuwa, gwamna Uba Sani yana taimaka mashi da ayyukan da za mu yi na tafiya jam'iyyar APC, ga hanyoyi, ga yara makaranta ana ba su takardu, ga 'yan jam'iyya suna walwala, wanda a shekara 8 da suka wuce wani da ya ɗauko wata makauniyar doki ya kai mu tsakiyar ruwa ya sako mu dindindim, mu bi hagu ne mu bi dama ne, muka kasa rasa inda za mu bi, sai ga Allah Ubangiji majin roƙon bawa ya kawo mana Dr. Uba Sani da Dauda Madaki. Gashi yau da 'yan jam'iyya da 'yan karamar hukuma Kajuru da 'yan adawa, kai ba babu adawa yanzu a Kajuru. Da ina ta haska tocila ina zan gan wayancan, ban gansu ba.
Gwamna Uba Sani dodar.
To masu sauraron mu, da haka shirin Uba Sani Alkhairi ne na wannan mako ya kammala, sai kuma a sake tarawa a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin sake sauraron wani sabon shirin kan aikace-aikacen gwamnan jihar Kaduna da ma shugaban karamar hukumar Kajuru Mr. Dauda Madaki. Sunana Usman Ibrahim Mahuta da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Zakaran gwajin dafi Uba Sani za mu yi magana. Ƙashin bugun kashi mazan fama sa maza razana. Gwamna a ɗaya da rabin gwamna da ake ta magana. Mai aiki kuma mai gayyata ni ya bayyana.